Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, Hafiz, ba makanan labarai.
To Sarfilu, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza ka iya zama dama ta ƙarshe na dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma kawo ƙarshen faɗan da ake tsakanin Hamas da Isra'ila. Wakilai sun isa birnin Chicago na jihar Illinois da ke tsakiyar yammacin Amurka a jiya Lahadi don gudanar da babban taron jam'iyyar Democrat da za a fara da yammacin yau Litinin. Birtaniya za ta yi amfani da matakan gaggawa don tsare waɗanda ake zargi da aikata laifuka a ɗakunan ajiye masu laifi na 'yan sanda.
To, kanan labaran duniyan kenan. A cikin shirin za a ji cewa a nan Amurka jam'iyyar Democrat ta buɗe babban taronta a yau don tabbatar da Kamala da Walz a matsayin 'yan takara a hukumance.
Ba kamar mu nan ba da za a zo a taru ana ba delegate kuɗi, ana sayan delegate, wannan ya saye su, wannan ya kara, sun zama kamar gyaɗa. To yanzu yawanci waɗanda suka riga suka yi zaɓe cewa za su goyi bayan Joe Biden suna goya mata baya.
Haka kuma za a ji cewa ayyukan rusa manya-manyan gine-gine da gwamnati ta yi mallakar wasu mutane ya bar baya da ƙura a jihar Sokoto.
Mun zo nan su da Sokoto, mun zo Land and Housing, sabo gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike, duk na kai takarduna, duk inda na kai sun bani dama in yi aiki.
Muna ɗauke da shirin ilimi garkuwar ɗan adam wanda Babangida Jibrin ya shirya kuma zai gabatar mana, sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro ke aiko mana ta imel. To amma fa duka waɗannan sai mun fara da shan kashi na farko na labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza ka iya zama dama ta ƙarshe na dawo da mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma kawo ƙarshen faɗan da ake tsakanin Hamas da Isra'ila. Blinken ya faɗa yau Litinin a Isra'ila cewa wannan lokaci ne mai muhimmanci, mai yiwuwa mafi kyau, wataƙila na ƙarshe, na damar dawo da waɗanda aka yi garkuwa da su gida don samun tsagaita wuta da kuma ɗaura kowa a kan kyakkyawar hanya ta ɗorewar zaman lafiya da tsaro. Blinken ya gana da shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog a yau Litinin, kuma ana sa ran zai gana da Prime Minister Benjamin Netanyahu da Ministan Tsaro Yoav Gallant a yau da yamma. Wannan ita ce ziyararsa ta tara a yankin tun bayan da aka fara rikici a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Masu shiga tsakani daga ƙasashen Amurka, Qatar da Masar sun gana a birnin Doha a makon da ya wuce don tsara sabuwar yarjejeniyar, kuma ana sa ran za a ci gaba da tattaunawa Alkahira a cikin wannan makon. Wakilai sun isa birnin Chicago na jihar Illinois da ke tsakiyar yammacin Amurka jiya Lahadi don gudanar da babban taron jam'iyyar Democrat da za a fara da yammacin yau Litinin. Amma ana sa ran zanga-zangar adawa da goyon bayan yaƙin da Isra'ila ke yi da Hamas a Gaza kan shugaba Joe Biden da mataimakiyarsa Kamala Harris a babban taron ta rage aman taron. Al'amura sun fara kankama ranar Lahadi a jajiberin taron tare da tattaki akan shahararren titin Michigan Avenue. Ana sa ran gudanar da zanga-zanga a kowace rana na babban taron kuma yayin da ajandar su ta bambanta. Da yawa daga masu fafutuka sun amince da tsagaita wuta nan take a yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Isra'ila da Hamas ya zama shine kan gaba. Andy Tayar mai fafutuka ne a Chicago.
Any rights activist, I don't care what field you are in.
Duk wani mai fafutuka kare haƙƙin bil'adama, bai damu da wani fanni kuke ba, idan ba kwa goyon bayan mutanen Gaza da Falasɗinawa a halin yanzu yayin da ake ci gaba da kisan ƙare dangi, lalle gaba ɗaya ku ba masu fafutuka kare haƙƙin bil'adama ba ne. Ba za ku iya goyon bayan 'yantar da ku ba za ku iya goyon bayan 'yantar da ku ba idan ba ku goyon bayan 'yantar da wasu. Babban taron zai samu halartar mutane 50,000 zuwa birnin na uku mafi girma a ƙasar, waɗanda suka hada da wakilai, masu fafutuka da kuma 'yan jarida. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hafiz zai sake damana da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan, a zaɓen shugaban ƙasar Amurka dubban wakilan jam'iyyar Democrat a wannan makon za su halara a babban taron jam'iyyar don tabbatar da mataimakin shugaban ƙasa Kamala Harris da gwamnan jihar Minnesota Tim Walz a matsayin tikitin takarar shugaban ƙasa na 2024. Hakan ya sa 'yan Najeriya suka fara tofa albarkacin bakinsu da kuma fatan Afirka za ta samu kulawa daga 'yan takarar da ya samu nasara a zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Wakilinmu na Lagos Babangida Jibrin ya aiko da ƙarin bayani akan wannan.
A yau ne dai mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta isa birnin Chicago na jihar Illinois domin kaddamar da yaƙin neman zaɓen ta ko kuma samun amincewan wakilai na jam'iyyar ta Democrat daga jihohi daban-daban na Amurka. A wajen wannan taro dai Kamala Harris za ta gabatar da jawabinta na amincewa da zaɓen da 'yan jam'iyyar ta Democrat suka yi mata tun lokacin da ta maye gurbin shugaba Joe Biden da ke zama tsohon ɗan takarar jam'iyyar a zaɓen da za a gudanar a watan Nuwamba. Tuni dai hankulan ƙasashen duniya ya karkata yanzu zuwa ƙasar ta Amurka, musamman ma dai birnin na Chicago inda za a yi wannan taro. Su ma 'yan Najeriya ba basu a baya ba wajen tsokaci game da rawar da 'yan takarar na siyasar Amurka guda biyu za su taka, musamman ma dai mataimakiyar shugaban ƙasar na jam'iyyar Democrat Kamala Harris, ganin cewa tana da alaka da bakaken fata da kuma ƙasar India a yankin Asia. To ko menene ra'ayin 'yan Najeriya game da 'yan takarar jam'iyyar ta Democrat Kamala Harris? Dr. Dalami Alhassan malami ne a Jami'ar Bayero kuma tsohon ɗalibi a ƙasar Amurka da ke sharhi akan harkokin siyasar Amurka, ya bayyana cewa.
Ba to magana ta gaskiya shine kaman dare ne da rana. In za ka maganan kwatanta siyasar Amurka da ta Najeriya. Domin misali, kaga yanzu kana maganan wannan taro na ƙasa da za a yi zaɓe, kusan akasari an gama shi tun da aka yi zaɓen fidda gwani a jihohi daban-daban. Kamar kawai a tabbatar da abin da ya riga ya faru ne, ba kamar mu nan ba da za a zo a taru ana ba delegate kuɗi, ana sayan delegate, wannan ya saye su, wannan ya ƙara, sun zama kamar gyaɗa. To yanzu yawanci waɗanda suka riga suka yi zaɓe cewa za su goyi bayan Joe Biden, tunda ya sauka ya ce magoya bayansa su goyi bayan Kamala Harris, za a taru a Chicago sai su tabbatar da cewa to suna goya mata baya.
To gani yadda siyasar Najeriya za a iya cewa an ɗauko shi ne daga ƙasar ta Amurka, na tambayi Comrade Musa Jika, wani mai fafutukar kare haƙƙin bil adama, ko me suke ganin abin koyi da siyasar Najeriya ko 'yan siyasa ga siyasar ta Amurka, sai ce.
Baka da gashin wance karkace za ka yi kitson wance. Tunda ya zamanto mu nan Najeriya mun ari siyasan kasan America, shi yasa kuma kasan siyasar su tana da tsada, amma mu namun ma ya so ma ya ninka nasu ma wurin maganan tsada. So saboda haka mu muna kallon wannan taro, taro ne wanda yake za ka ga za su tattauna akan me mafita akan magana abin da ya shafi zaɓen da za a yi na ƙasa baki ɗaya. Abin da za mu hankalta da shi shine za ka ga za su yi shi babu son rai, kuma babu son zuciya, babu kuma nuna wariya a ciki.
To ko akwai wani alfanu da nahiyar Afirka ko Najeriya za ta samu idan Kamala Harris ta zama shugaban ƙasar Amurka? Tambayar kenan da na ƙara yi wa Dr. Dalami Alhassan na Jami'ar Bayero.
Abin da yake faruwa shine manufofinta a kawo zuwa yanzu, duk da cewa ba ta bayyana su tsari-tsari daki-daki na yadda za ta yi hulɗa da ƙasashen waje da kuma yadda za a ba ƙasashen waje gudunmawa da taimako da tallafi ba. Amma tun da 'yan jam'iyyar Democrat ce, kuma mataimakin ta Tim Walz mutum ne da aka sani yana da alhini da son ƙasashen duniya, ya ma taɓa zama ya ɗaya wani aiki ko koyarwa ake cewa a ƙasar China, ƙasar Sin kenan. To Kamala Harris tana da wannan shauki na ƙasashe masu tasowa, kuma tunda ta daɗe a Democratic Party kuma ta fito daga jihar California, jiha da yake da jinsi da kabilu da harsuna da addinai daban-daban. Muna sa ran cewa Allah ya abubuwan za ta yi, ko da ba ta taimaka ta tallafa ma Afirka sosai ba, ba za ta kuma aibanta da cutar da tozarta ƙasashen Afirka kamar yadda Donald Trump ya a zamaninsa ba.
A wannan taro da ake gudanarwa a yau da nan ne Kamala Harris za ta fito da manufofinta na wannan zaɓe da za a gudanar a watan Nuwamba. Kuma 'yan magana sun ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Babin Ya Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
To a gaida Babangida Jibrin, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hafiz ya da mana da karashin labaran duniya.
Jami'an tsaron gabar tekun China sun zargi ƙasar Philippines da cin karo da wani jirgin ruwan China da gangan a kusa da Sabina Shoal, wani sabon batu a rikicin yankin tekun kudancin China. Jami'an tsaron gabar tekun China sun ce wasu jiragen ruwa biyu na Philippines sun shiga cikin ruwan da ke kusa da gabar tekun, inda suka yi watsi da gargaɗin da 'yan China suka yi musu, kuma suka yi karo da ɗaya daga cikin kwale-kwale na ƙasar China a safiyar Litinin ɗin nan.
Hukumomin Philippines ba su ce komai ba game da haɗuwar da aka yi a kusa da wurin da ake takaddama a tsibirin Spratly, inda ƙasashen Vietnam da Taiwan suka yi ikirari iri ɗaya. Daga ƙarshe, Birtaniya za ta yi amfani da matakan gaggawa don tsare waɗanda ake zargi da aikata laifuka a ɗakunan ajiye masu laifi na 'yan sanda har sai ta samu sarari a cikin gidajen yari da ke cike da cunkoson jama'a, bayan da 'yan sanda suka kama ɗaruruwan mutane saboda tarzomar da ta ɓarke a wannan watan. Gwamnatin Prime Minister Keir Starmer ta faɗa a yau Litinin cewa an kama sama da mutane 1,100 da ake zargi da aikata laifukan wariyar launin fata da ake yi wa baƙin haure da musulmi, da ya ƙara ta'azzara matsalar ƙarancin wurin a gidajen yari, wanda tuni ya tilasta wa ministocin ƙasar suka ce za su ba da damar sakin wasu fursunoni da wuri. Sabon matakin na wucin gadi na nufin cewa za a gayyaci waɗanda ake zargi zuwa kotu ne kawai idan aka tabbatar da cewa akwai ɗaki da ba kowa a ɗaya daga cikin sama da gidajen yari a faɗin ƙasar. Amma kafin lokacin za su ci gaba da zama a ofishin 'yan sanda.
Muhammad Hafiz Baballe ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla. A yayin da wasu gwamnatocin jihohi a Najeriya ke ikirarin mayar da hankali ga ayyukan ci gaban al'ummominsu, a ɗaya ɓangaren kuwa akwai wasu ayyuka da suke yi waɗanda ke sanya wasu jama'a kuka saboda asarar da suka tafka. Jihohin Kano da Sokoto sun gudanar da ayyukan rusa manyan gine-gine mallakar wasu mutane. Wasu da sunan za a yi wato aiki a wurin, wasu kuma ba a yi bayanin ba. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya duba mana yadda wannan aiki ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya.
A halin yanzu ina kan titin zagayen yammacin Sokoto, muna tare da ana rusa rukunin shaguna mallakar Murtala Bawan Allah Mai Niyo. Na kuma tambaye sa me ya zafi haka. Ya ce shi ya mallaki filin, ya saye shi da kuɗi, amma dai daga baya yana rigimarsa tare da wani babban ɗan siyasa.
Ana ce mai Tsalhasidi. To bayan na siya na fara aiki, sai APC ta ci zaɓe. Da APC ta ci zaɓe, ta ya ce min wurin nan shi ya taɓa nema nai bai samu ba. Amma yanzu tun da APC ta dawo, lalle magana ce tana nan. Mun zo nan su da Sokoto, mun zo Land and Housing, sabo gwamnati ta naɗa kwamiti na bincike, duk na kai takarduna, duk inda na kai sun bani dama in yi aiki. Don shi hakkagga dirilin ɗan da an ka yi da ciko nasa sama ga tifa 2,300 wurin nan. To yanzu abin da ya faru, wannan gonar ta baya da Hausa sama jigon APC na Sokoto, Sanata Sarkin Yamma. To shi sanata da kai ne ni mun yi magana da shi, na roki alhorma ta, to duk dai abin bai ba. To da ƙarshe ne ni tabbatar da ƙwace ɗaya na, don duk da takarduna ba a buƙaci an kawo ba.
Na tuntuɓi kakakin Sanata Wamakko Bashar Abubakar akan wannan batun, amma ya ce ba sanata ya rusau ba, gwamnati ta yi, don haka ba abin da zai ce. Shi ko kwamishinan filaye, gidaje, safiyo da tsara birni, Barista Nasiru Aliyu Dan Tsoho, ya amsa wannan tambayar da cewa.
To wannan ba zan sani ba, tunda ba ni ba mutumin Tsalhasi da ba ne, kuma Sanata Magata da maka ba abokin shawara ta ba ne. Ban san abin da suke cike ba na cewa ko kaza ko kaza. Abin da kawai ne sani a matsayina na kwamishina shine wuri ne inda ake son a aza gidan sama. An yi kankari, ana son a yi gidan sama wanda bai dace ba saboda wurin ƙasa ce mai zurgawa. To kaga a zo a yi hasarar rayuwa, kuma ai abu ne ko naka ne ko na waye ko kuma yaya abun yake, idan hukuma ta ce ka tsaya, ya kamata ka tsaya.
Kafin wannan hasarar da Murtala Bawan Allah ya yi, sai da aka rusa wasu gine-ginen shagunansa akalla fiye da 10 akan titin Ali Akilu. Aminu Magaji tsohon babban sakatare ne a gwamnatin jihar Sokoto. Aikin na rusau ya shafi ginin da yake yi, kuma ya ce sai da ya gabatar da takardunsa na halaccin mallakar filin gaban kwamitin da gwamnati ta kafa domin tantancewa, kuma ya ce kwamitin ya amince da cewa wurinsa ne.
Babu abin da zan cewa illa kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai ina gida wani lokaci sai a staff na Minister of Lands and Housing, wato Director Town Planning, ya zo da daddare misalin ƙarfe 10:30 ya kawo takarda. Takardar tana kunshe da bayanin cewa za a rushe mangina wadda ni a Zagarot. Ni babu wani bayani da samu, wannan takardar ce kawai. Sai kwatsam Asabar 17 ga watan Agusta na samu labarin cewa ana ci ana rushe wannan gina din.
Na buga ma shi permanent secretary na ma'aikatar waya, na tambaye shi ce takarda an kawo takarda kuma an ce man gashi gashi. Shin an yi ƙididdiga assessment na diya ko ya ce oda ce kawai aka ba su?
To ko me kwamishina zai ce akan wannan batun?
A wannan hili ainihin shi na wani, ina ganin Ahmed Sani ne, wani marigayi, kuma iyalan shi su muna complain cewa wannan wurin haraba su ce, kuma an zo an karɓa da ƙarfi an hana musu an ba wani. Shi na kusa ga Guest Inn. Kuma mun shafa mishi jan fenti tun satin da muke zo a gwamnati, mun tsaye da wannan aiki, ya goge ya ci gaba da aiki, kuma an ta maganganu cewa wannan aiki a tsaye da shi, ba tsaya ba.
Tsohon sakataren gwamnatin Sokoto Muhammad Mai Nasara Ahmad shi ma aikin ya shafe shi, amma ya ce yana da kyau a riƙa bincike kwakwara kafin a aikata wa mutum.
Almost kashi 99 cikin kashi 100 waɗanda an ka rushe waɗannan masana'antu ko gidaje, za ka iska cewa 'yan PDP ne. Wato kamar in ka duba, kamar abin ana yin shi ne kamar bita da kulli. Ni inda nake da shaguna bakin kofar gida, bisa ga halacci an ka bani shi, an bani shi kan wucin gadi tun lokacin gwamnatin girma sanatan a Sokoto ta Tsakiya, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Sa'annan gwamnatin ta shuɗe wadda muke ciki ta mai girma Sanata Aminu Waziri Tambuwal, aka mallaka min takardar shaida cewa an bani wurin.
A can watannin baya ma an yi wannan rusau a manyan gine-ginen kasuwanci mallakar fitattun 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP da sunan za a faɗaɗa titi da kuma shatale-tale da ke kusa da gine-ginen nasu. An yi ayyukan kuma an biya su kuɗaɗen diya, sai dai sun yi korafi cewa cin zarafin siyasa ne aka yi musu. To ko waɗannan rushe-rushe da ake yanzu akwai shiri na biyan diya ga masu waɗannan wuraren? Kwamishinan filaye da gidaje ya amsa da cewa
Gwamnati ba za ta biya diya bisa ga abin da aka yi kan ganganci ba. Kamar yanzu nan Ali Aqilu, in ka lura hasarar da gwamnati za ta yi ma wurin gyaran titin yadda ya rusga saboda wannan aikace-aikacen da aka yi.
A cewar gwamnatin da za a ci gaba da wannan aikin na rusau a duk wuraren da aka yi ma alama za a rushe, abin da wasu ke ganin cewa aikin mayar da jihar Sokoto baya ne ake yi, ba wai ci gaba ba. A ɗayan ɓangaren kuwa gwamnatin na ci gaba da bayar da ayyukan raya ƙasa da suka shafi samar da tituna da wasu ayyukan more rayuwa a ƙananan hukumomi da gwamnan jihar ke rangadi a halin yanzu. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
So a gaida Muhammad Nasir, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. To yanzu a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 11 da minti 18 na safe, yanzu kuma sai shirin na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba, kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulmi.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam. A cikin shirin namu na yau za ku ji tattaunawa da wakilinmu Mahmud Kwari ne ya yi da tsohon ɗan majalisar dattijai Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa, wanda ya kasance tsohon malami kuma tsohon shugaban makaranta kafin ya shiga harkokin siyasa, don gane da matsalolin da aka fuskanta a kwanan nan, inda matasa suka jagoranci zanga-zanga na ƙasa baki ɗaya, labarin da ya kai ga wasu ma daga tutar Rasha, abin da kuma ake ganin irin wannan mataki na da nasaba ne da gazawa wajen ilmantar da irin waɗannan yara ko ɗalibai mahimmancin tutar ƙasa da kuma kishin ƙasa. Ba tare da na ja ku da nisa ba, ga dai Mahmud da bakon nasa.
Su a nasu tunanin, a tawa fahimtar, sun ɗaga tutar nan ne ta Rasha domin su ɓata wa Najeriya rai cewa shikenan, tunda shugabannin Najeriya sun ƙi musu kaza, sun ƙi musu kaza. Wacce ƙasa ce idan sun je sun ɗan ko hankalin shugabannin nan zai tashi? Ni a tawa fahimtar kenan. Wannan isa ke bujiro da wani abu da ya kamata mu koma makarantun mu tun daga ƙasa mu daɗa assasa shi, shine wannan magana civic education. Civic education ɗin nan wani lesson ne wadda aka saka shi a cikin manhaja ɗinmu ta makarantu wadda ake koyar da su, wadda yanzu ya kamata a je a daɗa fito da gundarin abin da idan ya kamata a dinga koyarwa tun daga primary school zuwa secondary school zuwa jami'o'i. Wa'annan shine shin menene ma hakkinka?
Civic education na me yake koyarwa wani darasi?
Civic education shine wato shin menene hakkin ɗan ƙasa a kan ƙasarsa, menene kuma hakkin ƙasarsa a kan shi, da me da me ya kamata yi wadda ƙasar za ta ce ta fita hakkinsa. Haka kuma idan ana koyarwa, ai ma idan ka cire maganar ɗan ƙasa da ƙasar, sai ma ka ɗauko maganar wato yaro a unguwarsu. Shin me ya kamata yaro yi wa unguwarsa?
Da me da me ya kamata i kiyaye domin unguwarsa kar ta ga wani irin yanayi. Misali, yanzu zan gaya maka, ai duk yaron da ya tashi a unguwa, mutanen unguwar da manyansu da iyayensa da waɗanda suke manya ne unguwar ba za su so su ji an ce dan unguwarsu babban ɓarawo ba ne. Ba za su zama a ce babban dan unguwarsu babban dan iska ba ne. Saboda haka akwai wani hakki kenan da yaron ya kamata ya kiyayewa wannan unguwar. Haka kuma unguwar su ma me ya kamata su yi wa yaron domin su saka a kan titi? Shine sun jawo shi a jika, sun yi ƙoƙari sun koya masa abubuwan da ya kamata ya zama nagari. Saboda haka wancan lesson din na civic education yana koyar da yaro ne ya zama nagari a makarantu, tun daga elementary har zuwa secondary har zuwa tertiary institutions nan namu. Saboda haka dole ne mu koma ma'aikatan ilimi da suke bangarori daban-daban na ƙasar nan, a koma a sake wannan duba wannan manhajan da darasin, a tabbatar da cewa an daɗa inganta shi a kansu. Sannan shugabanni su yi ƙoƙari, in an nuna yaran nan fa haƙƙi da yake na ƙasa a kansu, to shugabanni su yi ƙoƙari su sauke wannan haƙƙin nasu. In ba haka ba, yaran da za su yi mun fa karanta, hakkin gwamnati a kanmu shine ta ba mu ruwa, hakkin gwamnati a kanmu ta ba mu wuta, hakkin gwamnati a kanmu ta ba mu ilimi mai inganci, hakkin gwamnati a kanmu kiwon lafiya, hakkin gwamnati a kanmu ta ba mu filayen da za mu yi noma da abubuwan da za a yi noma. Saboda haka duk waɗanda sai sun duba su gani shin gwamnati sun sauke su, kuma su san da cewa.